Suna tare da ku, in babu ba su tare da ku. Ba gaskiyar ake kallo ba, ina suke da gaskiyar nufi waɗannan? Allah ya jarrabe su sun faɗi. So nawa malami zai taso ana jarraba shi so ɗaya sai ya kife. Wani da naira ake jarraba shi, ana jarraban shi da kuɗi sai ya bi kuɗi ya bar wa'azi, ya ƙare labarin shi nan ya tafi. Wani da mace ake jarraban shi, yana fara wa'azi sai shaidan ya bijiro mai da mace, an jarrabe shi ne. Dan shaidan bai sai ya bijiro mai da wannan ba ma sai da izinin Allah. Sai bi mace ya bar da'awa, shi ma ya labarin shi ya ƙare ana. Wani da son jama'a da son shuhura ya shahara ya karɓi wurin mutane, da wannan ne ake jarraba shi. Yana fara da'awa sai mutane su ce to mu mun noke, kad kunta ada, kad kunta fina marjuwan qabla hadha, kafin wannan irin da'awa da muna tare da kai, yanzu ba mu tare da kai. A to ai ku zo, ku zo mana, ba haka ba ne ba, ku fahimci abin da nake cewa ba. Ala ayi halin Ibrahim alayhi salam an jarrabe shi ya ci, kuma kai ma dan uwa sai an jarrabe ka, kai kuma ya rage naka, ko ka ci ko ka faɗi. Allah muna roƙonka ka tabbatar da diga mu a lokacin jarabawa. Don haka Malam Sa'adi yake cewa ai ma'anan bi kalimatin ai bi awamir wa nawahi, umarni ne da hani, kama hiya adatullahi fi ibtila'ihi li ibadihi, kamar yadda dai aka san al'adan Allah wurin jarraba bawa. Allah yana jarraban bayi, wannan al'adan Allah ne. Ba mun ji hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim ba, wannan kuturu da makaho ɗin nan ai ba almara bace, ai manzon Allah ne ba da labari, wa huwa sadiqul masduq. Gashi nan talaka ba komai, aka zo mala'ika ya zo ya tambaye shi cikin sura na Adam, me kake so? Duk suka wuri daban-daban ya same su, kowanne na cewa ya warke daga cutar nan, kuma dukiya a bashi kaza da kaza, kuma duk aka ba su. Bayan shekaru masu yawa sun saki jiki suna cin daula, sun zama manyan mutane alhaza a unguwanninsu. Kwatsam mala'ika ya dawo, kowanne ya je mishi da suran shi da da. Ya ce ka tuna ni bawa ne, ya ce ni bawa Allah ne akan hanya matafiyi kaza, ina buƙata guzuri ya yanke, ba ni kaza kaza kaza. Suka noke, ce kamar na san ka ba, da ba kai ne kuturan nan ba? Ya ce ni ba kuturu ba ne, ni tuntuni wannan dukiyar kuma kakanni da iyaye da kakanni suka gadar mini, ni dama gidanmu masu arziki ne. Haka kuturu ya ba shi amsa. Duk suka faɗi su ukun, makaho kaɗai ya ci. Tun tashin farko dama Bahaushe ya ce mai kamar zuwa ke aike. Tun tashin farko da mala'ika ya zo ya ce ni matafiyi ne ina neman guziri da sauransu, kawai ya ce gaskiya ne, ɗiba, ɗauki abin da kake ganin zai ishe ka guziri a cikin dukiyar nan, ba zan hana ka ba yau duk abin da ka ɗauka. Da ya ci jarabawa me ya faru? Sai dukiyar ta daɗa yawa. Su ko da suka faɗi jarabawan sai mala'ika ya ce in abin da ka faɗa ƙarya ne, Allah ya mayar da kai yadda kake da. Dukkaninsu suka tsiyace suka talauci. Don haka jarabawar Allah in ta zo ma mutum ya fa fuskance ta fa, ya fuskance ta. Cin jarabawan shine aikin ka ya dace da Alkurani da Sunna da fassarar musulun farko. Wannan shine cin jarabawa. Wani shi ma ko mai wa'azi jaraban shi da aka yi, duk wanda ya mai yaƙe ahlus sunna ne, mutumin kirki. Duk wanda ya saba mishi dan bid'a ne, mutumin banza. Yanzu shine sunnan kuma ba. Gashin kanshi zuwa dunduniya kaban shi yanzu su ne sunna. A wani addini aka zamar da kai kai ne sunna? Kaga yadda shaidan yake yaudarar mutane. Duk wanda ya so shi masoyin sunna ne, duk wanda ya taimake shi mai taimakon sunna ne. Amma duk wanda ya saɓani da shi ya ce mutumin banza ne wannan, ba ya son sunna. Shaidan yana ta yaudarar mutane, wallahu musta'an. Mun mai da himma kan masu wa'azi ne saboda su ne ruwan wanke dauda. Idan ruwan wanke dauda ya yi da tito ai an gama, kuma kowa ma ya sha daudan shi da tsamin jiki. Haka za a rayu cikin dauda ke, saboda ruwan wanke daudan kanshi ya yi datti. Jaraba wannan babban abu ne, kowa cikin shi yake kowace rana, kowane lokaci.
Malam Sadi yake cewa yana jarraban bayi ne yadda al'adar Allah take, liyatabayyana al-kadhib allazi la yathbutu inda ibtila, domin makaryaci a imanin shi ya bayyana wanda bai tabbata lokacin jarabawa. Wasu lokaci za lafiya lau ana zaune, amma jarabawa na fadowa sai kaga mutum ya waske, ya canza gaba ɗaya, ya ce ba ma shi ba ne. To su waɗannan imaninsu bai yi ƙwari ba, imaninsu bai yi ƙwari ba. Lokacin jarabawa a gane mai ƙarya. Walimtihan min as-sadiq, kuma yana jarabawa ya gane wanda yake wannan ɗan gaskiya ne, da gaske yake yi. Allazi tartafi darajatu, wanda darajar shi take ɗagawa, wa yazidu qadru, sannan qadruhu, iko da kiman shi ya ƙara ɗagawa sama. Sannan kuma ya zakko amaluhu, sannan aikin shi ma kuma ya zamo ya tsarkaku, ya khlus zihnuhu, sannan kuma ya tsabtace mishi ƙwaƙwalwa da zuciyar shi, saboda ya ci jarabawa. Wa kana min ajallihim fi hadha al-maqam al-khalil alayhi salam, wanda yafi kowa cin wannan babi da kyauta da daraja da kima a wannan babi shine annabi Allah Ibrahim. An jarrabe shi sosai ya ci. Fa atamma mabtalahu Allah bihi wa akmalahu wa wafahu. Dan haka sai ya ci abin da Allah ya jarraba shi ɗin nan da shi, ya kammala abun kuma ya cika shi. Wa Ibrahim allazi waffa, fa shakara Allah lahu zalika, sai Allah ya gode mai wannan, ya gode mai. Ka ci jarabawan Allah kuma ya baka kyauta. Walam yazalillah shakura, Allah bai gushe yana ta mai godiya ba. Faƙala ya ce inni ja'iluka linnasi imama, sakamakon haka ma zan saka ka zamo jagoran duniya, ka zamo shugaban mutanen duniya. Sakayya ke daga jinsin aikin kenan. Ai yaqtaduna bika fi alhadi wa yamshuna khalfak ila sa'adatihim al-abadiyya, za su riƙa koyi da kai a shirya. Duk wanda suka zo bayan ka kai ne jagoransu, za su riƙa koyi da kai, suna tafiya bayan ka, kai ne gaba, me kake yi, me ka tsara za su bi. Ila sa'adatihim al-abadiyya, zuwa ga riban da za su ci na duniya da lahira, wato na har abada. Hikima sai kai ma kai irin naka, ƙila ya doke nashi, ƙila ta wata duniyan ba tashi ba. Wasu ka ce ai shi Ibrahim ba annabin Allah Ibrahim ba,